Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Lafiya? Jafar ne ya mutu? Haɗari ko me? Me faru?
Abba saki na yayi.
Saki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Farida, aikin ga irin abubuwan da muke ta faɗa miki. Babu yadda ban yi da ke ba ki kiyayi yaron nan. Amma kika naci, kika naci kai da fata dole sai shi ke so ki aura. Tun kafin ai auren nan kin san irin ɗabi'un yaron nan. A garin nan kaf babu wanda ke ɗaga wani ƙafa. A garin nan kaf bai ɗaga wa kowa ƙafa. Duk abin da ya saro ya tunkaro gabansa sai ya yi shi. Kai hatta iyayensa ba faɗa masa yana ji ba. A'a, kawai dan dai kaki.
Abba ba ni na mishi laifi ba ba. Amarya ta ce ta mishi laifi shine ya dinga dukanta sai na kai karan shi wurin mai gari.
Sannan kice ba ke kika masa laifi ba? Mai gari bai da iyaye ne, me yasa kike ƙara gurin iyayensa ba? Tashi ki shiga ciki. Ke what nonsense is this?
Lafiya? Me haka lafiya?
Umma Jafar ya sake ni.
Ya sake ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jafar ya sake ki. Shikenan an yi an gama. Kin ga abin da nake ta gaya miki ko? Kin ga irin ta ai.
Wai kawai saboda mun kai kararsa gurin mai gari ya mana duka.
To me dalilin kai shi kara wajen mai gari da kuka yi? Me yasa kuka kai shi kara wajen mai gari?
Baya bani abinci.
To ba haka tun da ga miki tun ki aure shi ba kenan kika ki? Abin da fa na gaya miki na gidan nan fa kika ki ya gara magana ta. To gashi yanzu kin ga abin da ya same ki.
Ni wallahi ina san sa.
Har yanzu shi kike yi?
To ba za ki ce ya shiga daki ba.
Ni zan ce ki shiga ɗaki? Zauna a nan ki gama kukan sannan ki shiga ɗaki. Sai na gaya miki tukunna sannan zaki. Kin ga irin ta ai abin da ake gaya muku. Kai ta gaya wa yaro magana ba zai ji ba. To ga sakamakon nan ai kin gani. Jafaru.
Mai gari, na kawo maka ƙaran mijina ne.
Me ya faru?
Saboda ni kawai baya so nake a raba auren nan, bana son sa a raba auren nan.
Subhanallahi. Subhanallahi. A matsayinsa na mai unguwa wanda hakkin mazauna unguwa sai ke kansa, ki ce kuma so kike a raba auren ki ne.
Gwara a raba.
Yanzu dan Allah da annabi mai unguwa kana da wannan girma akan ka kuma kai haka.
To Allah taimake ka.
Eh.
A ce a raba auren nan ko?
Eh.
Ba wai ne ce a raba ba.
Eh.
To ai sai ka tambaye ta me dalilin da yasa take so a raba wannan auren, ba wai ni ba.
Eh, to ke me dalilin ki na
Saboda kullum da rana ba shi da aiki sai dai yayi bacci. Sai bacci, dare ma bacci yake, baya tsinana komai sai bacci. Ba ci ba sha, sai dai yayi ta bacci, ba zai fita ya nema ba.
mai unguwa? Me da Allah saboda annabi, hakkin da aka ɗora maka na talakawanka a ce baka da aiki sai bacci, haba mai unguwa. Kana matsayin mai unguwa a unguwarka, to me amfanin mulkin da aka baka?
Allah taimake ka.
Me dalilin haka?
Ka san dai ci. Ci dai. To yadda lafiya ke ci ko?
Eh, to gaskiya ne.
To ballantana kuma a ce wai za ka fito waje ko ka zo wajen talakawanka ko kuma ka fito waje wajen mutanenka, dole ka da lafiya za ka fito ka yi musu bayani yadda za su fuskanci ka ko wani abu.
Eh, to gaskiya ne, gaskiya ne.
To wannan dalilin baccin nawa, Allah taimake ka, ba wani abu ne, wata lalura ce wacce Allah ya jarabce ni da ita a cikin cikina.
Kuma ba shi ne ƙwarai ba. Ka tabbatar ina yake?
Ai ba abu ne.
Gani nan.
A matsayina na dagaci wanda shi wannan a ƙarƙashi na yake, to na roƙe ki ki bani nan da sati 2 matsalar da kike faɗi za ta kau.
To shikenan mai gari.
Wannan al'amari ita ita ki ita ita ki ita ki ta je ki madalla.
Shikenan, to na gode. Na gode. Sai an jima.
Yanzu saboda Allah mai unguwa, ka san akwai wannan matsalar. Aya sai kam shi yasa kake canjawa. Ya a ganka yaro, ya gobe a ganka tsoho, jibi a ganka ga shi nan dai. Shi ba su ruwa abin da yanzu ba na mantawa lokacin na aikin soja. Kwamandan mu wani ba su ya fito masa, mun tafi yaƙin Bama. Haka ba su ɗin nan ya fito masa zangangan. In ya hau igwa, basir ne yake masa wagi.
A kansa yake zama.
A kansa yake zama, wagi ke yi, wagi.